Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah na Allah ka yaye.
Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
That is sweeping across an entire continent and reveal the world they live, die, and kill for. MS-13, it's a name you might have heard and you need to remember. It stands for Mara This brutal street gang somehow grew from a local Los
Ya ne ka zo ka tsaya maka ba za ka faɗo?
Abba, dama ina so zan yi magana da kai.
Angeles problem into an international threat.
To kuma shi za ka zo ka tsaya min aka?
Already be in a neighborhood near you.
Ka zauna mana.
Wherever MS graffiti appears, violence follows.
Wannan shashasha ne wani lokaci wallahi.
It's an culture with its own rules and
Ya kai?
Abba, dama ina so na sai fom ne idan ka amince.
Explorer takes you on a harrowing journey inside the world's most dangerous
Wai kai Bukar. Yaya magana da muka yi da kai ta farko ba ita kake yi ba kuma ka zo kana magana wani abu daban?
A'a, yanzu ma Abba, wadda nake tunanin zan aura ne shine ta bani shawara akan mu koma makaranta.
America's inner cities.
Eh to shikenan. Wannan yayi daidai. Kuma ni ma gara da kai magana nan akan gaba. Eh, don kwanan nan nake so ni ma zan samu in yi aure domin in sake maka uwa. Eh.
Sake uwa, Abba?
She's 17 years old.
Uwa ta ai ta mutu.
To.
Kuma ka ce ba za ka sake wata ba fa.
Dozen times.
Kawai me yasa ba ni sha sha ne kai?
Soon discovers was no ordinary teenager.
Ba na son rashin kunya, ka ji ko? Kawai shi kenan kuma zama zan ce kenan ban yi auren ba kenan?
Brutal street gang.
To dole ne sai na yi aure a cikin gidan nan. Kuma ba budurwa ba, ko jaririya na auro, to uwa ce uwa take a wajenka. Tashi ka bani waje. Gama hauka kawai. Acha!
Sannu.
Kai kai, zo nan, zo nan.
Haka ake cewa sannu idan mutum ya atishawa? To wallahi Bukar, ba magana wai karatun boko ba, har na Muhammadiya ma sai ka koma. Yarhamakallah ake cewa idan mutum ya atishawa. Dama da yayi hamdala sai a ce masa yarhamakallah. Amma kawai kai kuma zaka zo ya sannu. To ka bar waje da Allah.
Yarhamukallah.
Ya está fallecido el señor.
Sí, yo creo que sí.
¿Es mujer o es hombre?
So we hadn't even been in El Salvador more than a half an hour before we learned that a member of MS-13 had been shot. The body's still laying over there by the car.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Barka dai.
Na'am.
Madalla.
Ko za ka yi min sallama da mai gidan?
Mai gidan?
Na'am.
Masu gidan ha guda nawa ne? Eh?
Bawan Allah, ta ya zan iya sani? Ni wato ainihin bako ne na alkhairi. Masha Allah.
Kai ka zo da waccan motar?
Sadakata insha Allah, masha Allah.
Barka zuwa.
Barka.
Sai kai bayani.
Masha Allah.
Ni ne mai gidan.
Ah, masha Allah.
Ka lafiya?
Ah, lafiya alhamdulillah.
Bismillah, bismillah.
Na'am, na'am.
Ko daga ciki.
Bismillah. Karka damu, bismillah. Shigo da takalmanka. Shigo da takalminka.
Na'am.
Bismillah, bismillah.
Na'am.
Kai. Sannun ku da zuwa. To, yaya me ke tafe da ku?
Ah, na'am. Ah, masha Allah.
Na'am.
Ni bako ne na alkhairi.
Alhamdulillah.
Kuma na zo ne da alkhairi.
Da kyau.
Insha Allah.
Ka san na daɗe da barin da ya ritaya daga wajen aiki.
Na'am.
Eh.
Wato duk lokacin da na je gida, to sai na samu wani abu mai albarka a gidan, sai wato ainihin na sa masa albarka.
Na'am. Exactly.
Na'am.
To, bismillah mana, ga spoon.
Masha Allah. A gafarce ni.
Na'am.
Wato ainihin wannan ƙaryar sai ku 'yan boko. Ga wato ainihin hannuna kuma na amfani da wani hannu na bature? Abin da yake tafe da ni, wato mun zo ne neman auren 'yarka, kuma da mutuncinmu muka zo, saboda haka muna so a bamu izini mu ci gaba da zuwa wajenta. Na'am, a gafarce ni, ban gaya maka sunana ba. Sunana na Gwale. Abokina ne yake son ita 'yar wajen naka.
To Allah ya sa shi abokin naka ba irin ku ɗaya ba ko?
Na'am. Wato ainihin Alhaji Sagir nutsatsen mutum ne. Ni ɗin ma ɓarin mota ne. Wato na ainihin samu hakan ne daga baya. Da ba.
Bari a kawo maka.
Masha Allah.
Bari a kawo maka.
Masha Allah. To mu dai abin da ya kawo mu kenan.
Ai na ga alama.
Na'am.
Bari a
Masha Allah. Ga wannan ya ce a baka sai ka sai kukar miya.
Shi Alhaji?
Shi Alhaji. Kuma idan ka ba mu izini, ko daga gobe sai mu fara wato ainihin zuwa. Saboda ka san bai kyautu a ce mutum ya fara zuwa wato ainihin gurin ya ba tare da izinin iyayenta ba. Domin mu ba da wasa muka zo wato ainihin gurinta ba. Magana ce ta aure. Ka san tun lokacin da matarsa ta wato ainihin rasu bai sake yin aure ba.
Ikon Allah.
Masha Allah. Ka yi mamaki ko?
Kwarai da gaske, domin abin ne gaba ɗaya babu kama.
Ai ba a nan take ba.
Ai gaskiya.
To mu za mu koma.
To.
Insha Allah.
To sai dai there is one thing.
Wasi mai waiki shine ike neman ta?
I mean, there is something, there is one thing, akwai abu ɗaya da ya kamata ku sani.
Na'am.
Ni zan aura wa 'yata duk mutumin da take so. Saboda haka ku nemi so. Idan kuka zo wurinta, ku nemi soyayyarta, ba soyayyarta ba.
Na'am. Na'am, masha Allah.
Wannan shi ne.
Masha Allah.
Da sannan ku to ma je in gaisa da alhajin koko.
Masha Allah, masha Allah.
Ma je in gaisa da shi.
Masha Allah, masha Allah. Na'am. To shikenan.
Kar ka ji komai.
Insha Allah ba matsala.
Kamar inda ne muku bayani ko rijiyoyi da aka zaka ji.
Na'am. Na'am.
Nagode.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Komai ya wanzu cikin alkhairi insha Allah. Masha Allah. Alhamdulillah Alhaji. Wato komai ya wanzu cikin alkhairi.
To gaskiya ne.
Alhaji, na ji kana ta wato ainihin haki.
Eh, ai ka san lamarin jira na, ina ta jira ne in ji yadda za a yi.
Masha Allah, masha Allah.
To yanzu yaya? Ya aka yi?
Alhaji, akwai alkhairi insha Allah.
To.
Ai yanzu babban albishir. Wato ainihin mu biya ta wajen ɗan liti mai nama a karɓi gasassun kaji.
Ye?
Insha Allah, wajen ɗan liti mai kaji.
Na gwale.
Na'am.
To bari ka gani.
Masha Allah.
Bismillah. Ai abin da ake buƙata kenan.
Na'am, na'am. Alhaji, komai yake.
A wannan bayanin naka ne ya mun Ai haka nake so ai.
Insha Allah, insha Allah. Tirgijim kap kap tirgijim kap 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 tirgijim kap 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 tirgijim kap tirgijim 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 kap tirgijim rigijim rigijim tirgijim rigijim rigijim tirgijim rigijim rigijim tirgijim rigijim rigijim tirgijim Rigijim dam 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 dam.
Tigijin tigijin jan jan. Allahu. Kayya. Ah, na gwale. Ai ni wannan bayan da kai mun gaskiya ya ban sha'awa.
Ai na gaya ma. Yanzu abin da i rage gobe kawai mu shirya mu je wato ainihin zance kenan.
Gaskiya ne. To ni yanzu abin da zan yi, na gwale.
Insha Allah. Na'am.
Zan tura a kira min tela na. Ya zo ya auna ni sai a rangada min ɗinki wanda zan fita buwa. Eh.
To insha Allah mai zai hana ɗinkin nan a yi shi tare da wato ainihin sarkin yaƙi na gwale. Kada a bar ni cikin tsimma.
Wannan mai sauƙi ne.
Na'am.
Za a ɗinka maki larita. Eh, sai a ɗinka maki larita.
Ma ma'anar kilarita, mai zai hana a ɗinka mini shadda?
Na gwale.
Insha Allah.
Kana ji na? Duka bari duk abin da kake buƙata za a yi maka inda aka samu nasara. Wannan mai sauƙi ne.
Na'am. Masha Allah.
Ko ba haka ba?
Masha Allah.
Eh, daga can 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 tigijin jim.
Tirgijim tigijim tigijim tirgijim Tirgijim.
Wa alaikum salam.
Masha Allah. Bukar.
Gwale, ina wuni?
Na'am. Ah.
Ina wuni, Babu na Gwale?
Lafiya lau, Bukar. Masha Allah. Bukar, ka same mu muna wato ainihin farin ciki. Insha Allahu mahaifinka kwanan nan zai angwance. Saura kuma wato ainihin kai.
Ai ni ma din kwanan nan dama nake ko wadda na fitar.
Masha Allah. Na'am. Masha Allah. Barakallahu fika. Na'am.
Tingijim
Tingijim. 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 Tingijim.
Shikenan. Bukar, ina son ka sani barin kashi a ciki fa baya maganin yunwa, sai dai ya haifar da illa.
Oh, look out, look out. Oh, seated senton by Mysterio.
Ainihin Hurairatu suna kai kai.
Na Gwale. Na Gwale.
Na'am.
Kai, na Gwale. Sai ka dan shirya mu san abin da muke ciki.
Wato ainihin ban gane ba.
To me ba?
Me zan gani? Haba abokina. Ka rasa kayan da zaka ɗinka min sai kilarita da shi zan je ne ma zancen?
Gaskiya na Gwale, kai ka cika matsala wallahi. Kai sai ka ce ba ku ci saboda Allah. Ka taba kayan nan da suke nan ka ji san tsunsu. Ka ga kai ka san kilarita kuwa? Kai yanzu saboda Allah manta kilarita kai? Kilarita ka manta? Wannan yadin kai yanzu baka san cewa shi wannan ma kilaritan ya mafi wannan da jikina ma tsada ba? Ai wannan da kaga na ya baka shi ai.
Na'am.
Duba da kyau ka gani fa shar ne shi.
Na'am.
Wannan in ka sa shi iska ta ko ina. Kuma ni abin da nake buƙata so nake in ka saka wannan yadin. Idan muka je wajen Yawwa.
Yana da santsi.
Ka ji ko?
Yana da santsi.
To idan muka je gurinta, duk zancen da za a yi, duk bayanin da za a yi, kai ne za ka yi bayani.
Insha Allah.
Ba ni ba ne dai nake nema?
Masha Allah.
Dogon magana ba.
Na'am.
Kuma za ka koma gefe ɗaya ka yi ta faman yin bayani ko ɗaga hannu ka yi iska ta ko ina ta shiga. Sai kawai bayani ya ringa fitowa. To shine abin da nake nufi.
Masha Allah. Masha Allah. A ina zan canza kaya, Alhaji?
Shiga kicin mana. Kicin nan shiga. Shiga mana.
Cody Rhodes exactly where he wants him. Reyes thinking about going to the top. Right through the table.
Ga ta nan baiwa Allah. Kayya. Eh, gaskiya ne.
Masha Allah, masha Allah. Na'am.
Yawa. Ya ina gajiya? Lafiya lau.
Masha Allah. Yau Hajiya Aliya, wato ainihin kin mutunta mu da zuwan mu ko minti ɗaya ba mu ba gashi kin fito.
Ƙwarai kuwa.
Wato tarbiyya kenan. Masha Allah.
Ni babana ne ya sa ni na fito.
To.
Masha Allah. To ai babanki babanmu ne.
Babanmu ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
A da farko dai sunana na Gwale. A zamanina ba a taɓa samun wanda ya iya tsara mace kamar ni ba. Kai ba mace ba, har maza ma ina tsarawa. Kin ji ko? Kada ki mini mummunar fahimta dan na ce wato ainihin maza. Ina nufin mazan da na tsara suka shiga wato ainihin sata da damfara da sane. Na'am, na'am, wato duk wannan abubuwan da nake faɗa. Kina ji fa ko Aliya? Kar ki ji na ce wato ainihin maza, duk wannan zantukan da nake faɗa wato ainihin wasa fa nake yi.
Me yasa ka hana shi ya ƙarasa abin da yake so ya faɗa? Don na san ba shi kaɗai yake so ya faɗa ba.
Eto, wato dama ba wani abu ne ai, yadda dai muka taho nan da dai ba da shi za mu taho ba. To kuma sai na ga kaman to gashi dai kuma dai Allah ya mun zo tare da shi din kuma. To shine abin da ya faru.
Dalilin ƙauna shi ya kawo mu tare. A shi wannan Alhaji da kike gani babban amini na ne tun muna yara. Shi Allah ya yi masa arziki, ni kuma ya banni a taksi, wato ɗan taksi kenan. Kuma gashi da ƙaton ciki, ni kuma gani ga yanda nake. Kuma Allah ya yi masa wato kyakkyawan hanci, ni kuma gashi nawa ainihin a taɓe. Wato gashi kin gan shi da babbar riga, ni kuma gashi ni a cikin kilarita. Kuma wato hakan bai taɓa sa mun samu matsala a abotarmu ba. Wato wannan shine ya sa muka zo don na gabatar da shi a gare ki, don in nuna miki cewar ya zaro wato ainihin zuciyarsa ya miƙo gare ki, ke yake ƙauna. Ya kika gani?
Kai, a bani abokin naka ya fiye zance, sai ka ce wanda ya haɗi rediyo?
Ai za ki iya kira na ma da wato ainihin rediyo ɗin. Dan lokacin da aka yi yaƙin duniya na farko ma duk gidajen.
Zuwa na Gwale, me abin da ya kawo wa surutu da Allah?
Ai da ka bar shi ya ƙarasa. Dan wallahi ni abokin nan naka dariya yake bani.
Na'am, na'am. A wannan da kike gani shi yake so ya aure ki idan fakin amince.
Yaya, Aliya?
Eh to, ba zan ce a'a ba. Amma ina da buƙatan a bar ni in shawara da zuciyata. Don ko da zan yi aure a yanzu, gaskiya zan ci gaba da karatuna.
Haba Aliya, duk abin da kike buƙata zai ɗauki nauyinki.
Da cinki da shanki, da karatunki da motar da zaki hau, da kokonki da ƙosanki, ai duk Alhaji zai ɗauki nauyinki. Matuƙar kin amince.
Gaskiya ne duk abin da ya faɗa?
Kwarai kuwa, kada ki shakka, da abin da kika ji ya fito daga bakinsa, ai kamar ni na faɗa.
Kin ji ko? Ai abokina ne. Lokacin da muna yara, idan muka ɓuya a bayan kango, za mu sha ganye.
Kai kai, kamar wani ƙarya kake yi. Wannan bayanin da ya yi kuma na yanzu ɗin nan na ƙarshen nan gaskiya ya zo da wasa a ciki, kuma ba haka ba ne, ƙarya yake a nan wajen.
Masha
Ina jin shirme ne kawai na abota.
Raha ne.
A ni yanzu abin da nake so da ke, na baki wata guda ki je ki shawara. Nan da wata ɗaya ni duk abin da aka gama kika gama shawara akai, ni a shirye nake.
Kana nufin ka shirya karatuna kenan?
Kware kuwa, ko da ko ba na ƙasar zaki ba.
To shikenan. Bara na je na yi shawara da zuciyana, sai kun dawo jibi kenan.
To.
Yaggu Aliya. Allah i kai mu jibin. Ai kamar ma kin amince. Bari ɗan taka miki.
Wani taka mun kuma za ka yi?
Zan wato ainihin.
To shikenan, sai ki ta yi, sai ki yi. Haba uwale, uwale, na gaya maki ki yi haƙuri. Idan kika ga mun taɓa kwabo daga cikin kuɗin nan, to tabbata yarinyar nan ta gama amincewa da shi. Haka sai mu kan ɓarna kuɗi.
Ka ga malam, amincewa ta gama amincewa da shi. Kawai ka ba mu kuɗin mu mu kashe sharban mu da mu ci kaji a gidan nan.
Mu ci kaji na haƙorin cin kaji, sai ki ci. To bari ki ji uwale, idan ki ga na taɓa sisi a cikin kuɗin nan, to sai dai in yarinyar nan ce ta amince da shi. Kin ji na gaya miki.
Ye, kai awa, ai ba kai kaɗai ka haife ta ba da zaka ce ba za ka mata auren dole ba. Wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Kuma da kake faɗan haka, a duka cikin samarinta da suke zuwa ya taɓa ɗaukar ₦1000 ya bata? Ina jin fa so ɗaya ne fa wani saurayinta ya taɓa zuwa ya bata wani leshi mai kama da algarara, wanda ko ni ba zan ɗaura wannan leshin ba.
In uwale, ina ja miki kunne uwale, ki tsaya mu bi maganan nan a hankali.
Ka ga na malle, ba fa zan fahimce ka ba.
Uwale.
Bari ta dawo gidan mu ga inda hankalinta ya karkata. Allah ya sa ba ta irin mugun hali irin naka ba.
Kai.
Ah, baba. Inda za.
Yawwa, sannu. Amma ina ma ka ce sannu da zuwa sabon ango.
Baba, wai zancen auren nan har yanzu yana nan ne?
Kware kuwa. Ai ni na mai daɗi ma na same ka a gida, dama na so mu yi wata muhimmiyar magana da kai. Kai Bukar.
Na'am baba.
Lokaci yayi da zaka gaggauta fito da matar da zaka aura, ko kuma ni da kaina in fara nema maka inda zaka zauna. Dan ba za ta yi ban je in ɗauko yarinya ɗan ya shatab in auro ta in kata gidan nan, kuma kai kana ciki baligi da kai ka zauna a cikin gidan nan tare da ita, ba zai yi ba.
A'a. Baba, kai ka ce mun ko jaririya ce ka auro ka kawo gidan nan, ni a matsayin babata take. Ko baba, ai ba damuwa.
To ni na faɗa? Ba addini ba ne ya faɗa? Kar ka mana hoton mutane hauka mana. Kuma a nan zaka zo ka ce mana ba wani damuwa, ni ne zaka zo kana gasha ba wata matsala ba ko ba wata damuwa?
To ni ba zan yadda ba. Kuma abin da na gaya maka da can na ma janye shi, ni na janye da kaina. Saboda haka dole ne ka nemo wacce za ka aura. In ba haka ba wallahi zan mai da kai gidan gona. Ka ji na gaya maka.
Baba, ka raba ni da gidan ubana?
Waye uban naka? Ka ce ni?
Kai ne mana.
To na ce ka fito da mace za ka aura, babu shi kenan mai da kai gidan gona. Kar ka ba hauka mana. Ana maka magana amarya, yarinya dan yashi ta cikin gida, kana magana wani ana maka gidan ubanka, gidan uban naka zaka zauna cikin gidan ubanka ne kana matsayin baligi da yarinya ya karama tana gidan miji in a zaune zaka mutane hauka. To ko ka fito da zaka aura ko kuma ni in mai da kai gidan gona, dan ba zan yi kayan yarinya nan gidan ban in aji ta wala kana cikin gidan wala ba zai yi ba. Hauka kenan. Yana ana so ana saka a hanya ana maka abin da ya kamata kuma kana kauce wa mutane.
Haba Murja, wani irin iskanci ne wannan? Wa ya gaya miki almajiri ne shi?
To ita ina ruwanta, duk wanda ta ga ya shigo ai ta ɗauka almajiri ne.
Hajiya, ana salama da Aliya.
Je ka ce tana zuwa. Aliya, ki nutsu. Kar ki biyo zancen mahaifinki. Idan hutu ya same ki ki huta. Kin ga dai irin wahalar da muke sha a gidan nan. Rabonmu da cin kaza a gidan nan tun kafin ya yi ritaya. Kina ganin ɗan shila ya gagare mu a cikin gidan nan.
Yaya karatu?
Ah, ban fara ba, ina dai shirye-shiryen farawa ne.
To.
Wato ainihin ba a fara karatun ba ko?
Eh, lalle.
Ai maganar karatu, ai an riga an gama. Daga nan har Madina in dai kina buƙata Alhaji mai iya ɗaukar karatun ki ne.
Kwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Na'am. A tun daga kan ilimin tsimi da tanadi, wato har ilimin sararin samaniya da wato ainihin na sata, ba wanda ko ba haka ba Alhaji?
Ƙarya kake yi na gwali, wallahi ƙarya kake yi. Ni dai da ma cewa kai ilimi dai irin na sata zuciyar ɗan adam.
Masha
To da shi kai magana wannan na ƙware a kansa.
An sami wato ainihin kuskure.
Ai dan haka A halin yanzu ma na hango sunana a rubuce a ƙahon zucin Hajiya Aliya. Eh.
Wallahi kuna da abin dariya.
Iko Allah.
A shi ya sa mu ake wato ainihin son zama da mu, domin mu asibitin ciwon zuciya ne. Masha.
To kin ji. To amma a yanzu Hajiya Aliya, ina magana ta tsaya? Domin gaskiya ni kusan zan Ai kaga abin da ake so. Ai kaga abin da ake so. Eh. Da wannan, da wannan. Kai. Dan tsaya, eh, haka ne. Eh, kware ga.
Masha Allah. Masha.
To yanzu Aliya, na ji daɗin wannan bayan da kika yi mana.
Masha
Ko ba haka ba? Yanzu koma zaki, sai ki je ki sanar da su iyayen namu. Kina ji ko? Ga tsarin da aka ɗauka, in ya so daga nan zuwa ƙarshen wata ni kuma zan fito a kammala duk abin da ya kamata a yi.
Na, insha Allah.
Eh, ƙarshen wata ko. Eh. Ko kuwa?
Shikenan.
Yawwa. Eh. To shikenan. To bari mu je mu sai zuwa jibin sai mu dawo kenan. Eh, ƙwarai kuwa.
Mun bar ki lafiya.
Yawwa. Eh, mu zauna mu je na gwale.
Hajiya Aliya, yana da kyau ki tsaya ki ga wato ainihin fitar mu, sai ki rinka wato yi mana wato ainihin ɗaga hannu.
Adabo ba?
Insha Allah.
Eh.
Adabo kenan.
Eh. To mu je, mu je, mu je, mu je, mu ce mun ani wai ka tsaya kana kalle kalle ne, bana so ni. Haba. Mu je, mu je, ni kalle kalle ne ka tsaya kana yi shine bana so. Haba. Eh. An za a yi wani kalle kalle ya kamata a ce ni ne zan yi kallon ko ba kai, amma kai sai ka abin nan. Aliya. Mu za mu tafi sai jibin kenan.
Aliya, bye Bye.
sai na zo.
Goodbye.
Wani magana ne ka ce za mu yi?
Aliya, gaskiya ba zan ɓoye miki ba. In kin dube ni, ke ma kin sani.
Na san me?
Ke a gaskiya Aliya.
Yanzu wannan tsohon za ki kalla ki ce ya fi ni iya ado? Har akwai kwalliyar da tsohon nan zai iya wadda ba zan iya ta ba ni.
Gaskiya ya fi ka iya ado da kuma ban dariya. Kaga shi baya yawo da brushin wanke baki a aljihun shi. Kaga Bukar. Sai da safe.
Halawa Fadila. Har yanzu fa ke nake jira kuma na ji ki shiru. Okay, har kin zo? A to ki ƙara ciki mana. A ba family house ɗin ba, gidana da ke Kurmi ba. Alright, sai kin zo. Alright.
Sai ni fa ban gane ba, ka kira ni ka aje ni sai wasu kiraye-kirayen 'yan mata kake yi.
Amma dai kin san da cewa ni bana neman matan banza ko?
Haka ne kuma.
Dan sai ki dan saurara, akwai abin da nake so zan yi ne, kwantar da hankalinki. Ke nufi. Ku dan jira ni kaɗan. Bukar. Ina ganin kamar za ka iya farawa da waɗannan guda uku. A cikinsu ka duba ka ga wacce ta yi ma, don dukkan su nan daga gani suna neman mijin aure ne.
Wannan ta so ta ɗanyi.
Labarin Umma Salama mai tsawo ne. Zan sanar da kai, amma ba yanzu ba. Tun da ka ce waɗannan ba su yi ba, bari in sake duba maka wasu matan a cikin album ɗin kuma.
Look, bashi, kar ka wahalar da kanka. Ni idan ba Aliya ba, babu wata 'ya da nake so. So nake ka koya min abin da zan yi na jawo hankalin yarinyar nan. Haɓa, amma wani abin kunya ne a ce tsoho ya zo ya kasa ni.
To, abu na farko da ya kamata in koya maka shine wanka. To wannan babbar makami ce a game da harkar mata. Muka ji takensu ba? Wahala baya sa ku gudu, daɗi kuma baya zaunar da ku. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da zan gaya maka. Bayan wannan, akwai abubuwa kala-kala da zan gaya maka wanda za ka yi amfani da su wajen jawo hankalin mace.
Ah! Bukar! Me haka?
Neman aure.
Kai, wallahi ba san shakenci. Ba na san shakenci. Shikenan, saboda kawai na ce ka fito da matar zaka aura, kuma shikenan sai kuma ka koma dan daudu?
Ai kowa da kiwon da ya karɓe shi. Ni a haka nake gani zan iya kwato matata. Sa ina wuni? Lafiya lau Aliya. Ya kike? Lafiya lau darling. Gaskiya Aliya, kin bani mamaki. Don baki san abin da ke cikin ƙafan zuciyata ba ne. Aliya.
Kai? Kai? Me na ji kana cewa? Na ce me na ji kana cewa Aliya ko me? Ba da kai nake magana ba ne?
Da ni kake baba?
Kai, kai. Cire wannan aikin banza. Kai, bari in gaya maka. Wallahi ka kiyaye. Daga yau sai yau kada in sake ji a cikin gidan kana ambaton wata Aliya. Aliyan nan da kake magana ka ɗauka uwa take a wajenka. Kada in sake jin ka sake ambata sunanta a cikin gidan nan. Kai, na gaya maka? Kuma wallahi wallahi na sake jin ka kuma ka sake ambata sunan wata Aliya a cikin gidan nan. Wannan ai mun banza shi mun wofi ne. Kaga kana kamar mutane shakiya a cikin gida haka kawai. In ƙara jin ka kuma kiran sunanta. Yawa. Yawa. Yawa.
Yo Allah Aliya.
Kai. Kai.
Yo Allah Aliya.